Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. A wani gari kashi na 5, Bismillahir Rahmanir Rahim. Nin ya ci gaba da cewa sun ce za a sanar da duk masu haƙƙi a ciki domin a taimaka musu. Za a gina musu wajen yin bautar sabon addini, za a kawo musu malamai da za su koyar da su, za a gina musu makarantu, za a sabunta musu gidajensu, za a yi musu tituna. Ya ƙara da cewa baƙi sun yi matuƙar yabawa da albarkatun da suke cikin garin, da haka ne suka yi ɗamarar sake kwana a cikin garin. Shin jama'ar mu kuna maraba da su? Ihu ne ya tashi da sowa alama sun karɓi abin. Suna ta zagin sarkin garin da ƙoƙarin cinnawa gidan shi wuta, amma manyan garin suka dakatar da su. Nin ya sauka aka sallami kowa suka shiga gidan sarkin nan. Gani ya musu ya karɓo jaririn Yemi ya kawo wa Abba ya ce sa mai suna, don su a garin ma ranar da aka haifi yaro ake sa mai suna. Karɓar yaron Abba yana cewa masha Allah, shi ne abin da yake tunanatawa. Kyakkyawan yaro ne sai ban yi kala da yaran garin ba. Na yi masa kiran sallah ya mai huɗuba da suna Muhammad. Cikin murmushi Abban ya ce wa Buna, kaga yaron nan ya riga kowa amsar sabon addini a garin nan, duk da dama dukkan jarirai musulmi ne. Shi ma Buna dariya ya ce, to ni ne na biyu. Dani ya ce, a'a ni ne na biyu. Ganin suna musu Abba ya ce, to ku kira yaran naku sai na ba ku kalmar shahada a tare. Miƙewa Dani ya je ya kira su Yemi da Messi. Suka zo suka zauna a gaban Abba. Nan ya biya musu kalmar shahada suna maimaitawa har sau uku. Allahu Akbar. Suka ji Aliyu ya faɗa daga bayansu. Shigowar shi kenan saboda yana cikin ana duba shi. Zama yi shi ma a ƙasa kusa da Umar. Aliyu ne ya ce, to Abba, wani suna za a canza musu? Murmushi ya ce, kaga ba su san sunaye ba, dole sai dai mu sa musu wasu, saboda na tambaye su sun ce ba su san sunan musulmai ba. Aliyu ne ya ce, to Abba na zaɓa wa baba suna Ahmad. Kabbara suka yi baki ɗayansu. Dani kuma aka sa mai Abubakar, Messi kuma aka sa mata Maryam, Yemi kuma Zainab. Nan suka zauna suka yi ta koya musu sunan da ɗan abubuwan. Cikin ikon Allah kuma suna riƙe dukkan abin da suke faɗa musu. Jin suke yi kamar sabbin halitta, ga wata natsuwa da ke ratsa su. Nan suka yi wanka sosai sannan suka saka kayan da Abba ya ba su. Sai dai ba na mata, dole Abba ya tura jami'i ɗaya ya je da mota ya yi gudu ya samo musu ko dogayen riguna ne, saboda akwai nisa tsakaninsu. Dajin zuwa titin tafiyar kusan awanni 2 ce. Sai bayan sallar azahar ya kawo, Abba ya ja su sallah har la'asar. A nan suka yi sun ga ƙara wajen mutanen garin don kayan marmari sai da ya ishe su, musamman kwakwa da fruit, kasancewa bishiyoyin komai suna da shi, kuma su ba fitarwa suke ba, bari a ce suna siyarwa, shine kusan abincinsu. Kusan kwana suka yi fira, duk da rabin firar za mu iya cewa karatu ne da tuni game da addini. Sai da Abba ya kora su sannan kowa ya tafi ya kwanta bayan sun yi sallar magariba da isha'i. Tun asuba da suka yi sallah suka fara shirye-shiryen tafiya. Jira kawai suke yi a tura wakilan gwamnati da malamai masu musuluntar da su, sai su kuma su tafi. Wajen ƙarfe 10 suka zo, ba su suka bar garin ba sai bayan azahar, saboda yadda abubuwan ya cakuɗe da ƙyar suka kuɓuto suka taho. Dama tuni Ummi ta mai mesis su sauka a gidan Hajiya Mama, duk nan suka nufa. Su Ummi suna jin dirin motarsu suka fito gaba ɗayansu. Mamaki ne kama Abba ganin da yi cewa sai ka ce wanda za a haɗa wani gagarumin fati. Da sauri Ummi ta rungume Sa'adatu ta fashe da kukan farin ciki. Ko ta kan jarumin ma ba su bi ba. Suna ta murnar bayyanar Ami Sa'adatu. Nan da duka suka yi cikin falon, ko ta kan abincin ba su bi ba, aka hau fira ya shiga mu. Abba ne ya buɗe wajen da addu'a ya kuma ɗora musu da bayanin yadda abin ya faru, tare da gabatar musu da Messi wadda ta koma Maryam a matsayin jinin familinsu. Zuwa ga rigirgen zuwa wajen Maryam gaba ɗaya sun rasa inda za su saka ta. Maryam kawai kuka ta saka. Ashe dama tana da wannan gatan, ta ƙara gode wa Allah da ya sa ta da ahalinta, ya sada ta da ahalinta. Gatanta don kuwa haƙiƙa ba abin da ya kai family daɗi. Ko abincin a baki suka bata har ta rasa na wanda za ta karɓa. Yemi kuwa nan da nan Hajiya Mama ta sa aka haɗo mata maganin wanka da duk abin da mai jego za ta buƙata. Ɗaki guda aka ware mata, Hajiya Mama da kanta take kula da ita. Nan da nan suka yi shar da su ita da yaronta. Rayuwa ta yi wa mutanen garin su Messi daɗi, ba su samu rabuwar kai ba a ciki, gashi gwamnati ta kawo musu dukkan wani abu na ci gaba. Har an fara samun musu da titi, ga manyan malamai da aka kawo musu har da masana harshe, saboda ba su iya yaren su ba ma, da hakan kuma ake ilmantar da su. Bangare guda an yi musu katon masallaci, an fitar musu da kasuwa, an gyara komai, kai idan ka shigo garin ba za ka gano cewa wannan garin ba ne mai cike da abin kyama. Ga sutura su kansu sun san sun samu canji, sun tsine wa sarkinsu ya fa ƙirga. Yan jira suke gani ya dawo.
Su fara sabon rayuwa da sabon sarki. Ga makarantunsu na manya da na yara, Islamiyya da boko. Kai, ko ni fa garin nan ya matuƙar burge ni, lol. Su sarki kuwa ba ƙaramin wahala suka sha ba. Mutanen biyun da aka kama daga baya su ne suka faɗi sauran masu hannu a ciki. Yaran kuwa masu baki an fara maida su gidajensu, wa'inda ba 'yan Najeriya ba kuma an ajiye su tukunna zuwa lokacin da za a gama kama masu laifin. Sai su faɗi inda suka kamo su. Duk tashar da ka kama maganar da ake yi kenan, saboda yadda abin ya girgiza ƙasa baki ɗaya. A hankali Aisha ta sa Maryam da Zainab suka fara koyon magana da su. Kamar yau fa fira suke, za ka rantse cewa dama sun shekara tare. Hajiya Mama ce ta shigo, mafici ta ɗauka ta kora su da shi. Yanzu ku saboda Allah ku zo ku sa yarinya a gaba da surutu? Da jegon za ta ji ko da surutun ku? In ƙara ganin ƙafar ɗayan ku a nan ku gani masu kama da kitse. Ta ƙarashe magana tana zaga gefen gado. Su da tafiya suke suka barta tana ta kayan mitarta irin na tsofaffi. Abba ne zaune tare da su Buna a falo. Bayan sun dawo masallaci sun ci abinci suna fira. Ummi ce ta ce, Alhaji, ni fa so nake ka ɗaura yaran nan aure. Gani nake kamar zan sake rasa su. Cike da mamaki ya ɗago ya ce mata, wa'inne yara ne haka? Sai da ta kalli Sa'adatu suka yi murmushi sannan ta ce, Aliyu da Maryam, Umar da Aisha. Dan murmushi ya sannan ya ce, su suka ce miki suna son juna? Ni ba zan yi wa ‘'ya'yana aure ba ba tare da soyayya a tsakani ba. Amma idan na tabbatar da suna son juna zan fi kowa farin ciki da hakan. Murmushi Buna ya ce, to ga shawara, me zai hana a bawa Aliyu dukkan ɗawainiyar Maryam? A wajensa ya zama koya mata komai da kula da ita. Shi yake yin hakan shine zai sa shakuwa a tsakaninsu. Tunda kun ga yanzu ba haɗuwa suke ba, ba ma gida ɗaya suke ba, ko ya kuka ce? Dariya suka yi, Abba ya ce, gaskiya wannan shawara ce mai kyau, hakan kuma za a yi. To su Umar fa? Ya ƙarasa faɗa yana kallon su Ummi. Dariya suka yi, Ummi ta ce, ai su tuni suke soyayya mun gane su. Suna jin kunyar fitowa su faɗa ne kawai. A masha Allah, abu yayi kyau, to Allah ya sanya wa abin albarka. Allah ya ƙara haɗa kawunan su. Da amin suka amsa kafin suka shiga wata firar. Ko da Abba ya je wa Hajiya Mama da maganar abin da suka tattauna. Cike da farin ciki ta amince, ta yi murna ta ce, amma a bari sai Zainab ta gama wanka sai a haɗa da su kawai a yi gaba ɗaya. Dariya Abba ya ce, su ɗin ma ba mu ji ta bakin su ba, dole sai da amincewarsu saboda gudun matsala a gaba. Ɗan shiru ta yi sannan ta ce, to shikenan, Allah ya sa abin ya yiwu. Yara yanzu ba a iya musu. Yau ya kamata a zauna da su a sanar da su komai. Ɗan shiru Abba ya kafin ya ce, da na fi son su ɗan samu shakuwa tukunna tsakanin Maryam da Aliyu, saboda har yanzu ƙaramar yarinya ce, dan ma tana da hankali da nutsuwa. To shikenan, hakan ma yayi, ka same shi ka faɗa mai. Ai Aliyu yaro ne mai biyayya, kaf shi ne ya biyo mahaifinku. Ba kamar wancan sojan ba mai baƙar zuciya. An haɗa Aisha da aiki wallahi. Ganin za ta fara masa ƙorafinta ne yasa yi mata sallama ya tafi. Ko su Maryam ɗin bai bari sun haɗu ba. Tun da ya fito daga wanka yake tunanin kiran da Abba yake mai saboda bai taɓa kiransa shi kaɗai ba. Cike da tunani ya shirya cikin wani lallausan yadin boil kalar fari wanda akwai kwalliya da gwaldin agogon shi. Agogonsa ma fari ne lallausa. Gashin kansa ya taje ya ɗaura hula tare da fesa turare mai sanyin ƙamshi. Cikin takunsa na ƙasaita yake saukowa daga benen cike da sanyi saboda har lokacin bai warware ba. Ami ce ta kalli Ummi tare da cewa, anya ko Ummi, yara duk cikin zuri'anmu za a sami yaro kamar yaro na? Ɗan ku Alisa kyakkyawa mai kyan hali, gaskiya duk wanda ya same shi ba ƙaramin dacewa yi ba. Kallonsa Ummi ta yi tare da taɓi baki ta ce, yau me ake da mutum irin Ali? Sai ka ce mace, wanke nan ƙalƙalai can, ai matar shi ta shiga uku. Shi yasa mana fara tunanin hana shi auren ƴata haka kawai. Dariya Ammi ta gani yadda Ummi Bilhaƙi take maganar. Ta duba da yanayin da ta yi maganar. Sallama shi ce ta dakatar da su daga fira. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida su kanshi a sunkuye. Dama shi haka yake, Ummi ce ta ce, to sai ka haura sama ai, yana can yana jiran ka. Ka shanya min miji tun ɗazu sai ka ce wani sa'anka. Murmushi Ammi ta yi ta ce, ni dai ki bar min yaro na. Haba, ba gashi nan ya zo ba? Me ya rage kuma? Mata tashi ka haura sama kaji? Miƙewa yana ɗan murmushi dan idan da sabo ya saba da faɗin ummin tasu. Musamman idan ana jiransa kuma bai yi wanka ba, ta yi ta mita kenan. Da Salma ya shiga falon mahaifin nasa. Yana zaune akan dadduma ya idar da sallah kenan. Yana addu'a jin ba amsa ba yasa ya ɗan tsaya a wajen. Bai daɗe a tsaye ba ya ji an bashi izinin shiga. Zama suka yi bayan ya gaida shi ya tambaye shi yanayin jikinsa suka yi fira. Sannan Abba ya shigo mai da maganar da ya kira shi a kanta. Aliyu, wata alfarma nake so ka yi min. Kamar daga sama ya ji muryar abbansa. Da sauri ya ɗago kai ya ce, a Abba, ba alfarma a tsakaninmu. Umarni kawai zaka bani, ni kuma insha Allah a kowane yanayi zan bi umarninka. Ka faɗa min ko menene zan yi maka shi insha Allah. Saboda na san ba za ka sa ni yin abin da ya saɓa wa Allah ba.
Murmushin farin ciki Abba ya san kaf yaran shi ba wanda yake bijirewa maganar su. Amma su ma 'ya'yan suna da haƙƙi a kansu, dole ne su ba su damar su. Akan Maryam ne maganar, ina son na baka amanar ta a wajenka saboda kai na yaba da ƙoƙarinka a kanta. Kaga Umar ya kusa zuwa bakin aiki, kai kuwa ba rana. Ina son iliminta da komai nata ya dawo wajenka. Ka yi ƙoƙari ku shaƙu, ka ji ko? Shine kawai abin da zaka min ka sa ni farin ciki. Murmushi Aliyu ya ce, kar ka damu Abba, wannan ba abin damuwa ba ne. Insha Allah zan yi yadda ka ce. Yauwa Aliyu, Allah yi maka albarka tare da sauran 'yan uwanka. Amin Abba. Sallama ya mai tare da cewa idan ya dawo daga wajen likita zai biya ya taho da ita daga gidan Hajiya Mama. Albarka Abba yake ta saka masa. Ko da ya fito babban falon su Ummi ba sa nan. Da haka kawai ya wuce ya ɗauki motarsa ya fita a ciki. Samarin gidan ba sa nan bare ya nemi rakiyar wani a cikinsu. Ko a mota tunanin maganar Abba kawai yake yi. Yana jinjina nauyi da ya hau kansa na kula da Maryam. Dan ma ya ga yarinyar ba ta da rawar kai kamar Aishat. Da ita ce ba za su shirya ba. Sai bayan la'asar ya samu zuwa gidan Hajiya Mama. Ya samu har Maryam ta shirya kayanta, shi kawai suke jira. Dama tuma Abban ya kira su ya faɗa musu. Allah sarki, sabo turken wawa. Duk cikinsu ba wanda ya ji daɗin tafiyar, musamman Yemi. Har hawaye ta yi. Ko zama bai yi ba, haka ya ɗauko ta ko a motar ba wanda ya yi wa wani magana. Har ya sauke ta a bakin gate ya ce, ki shiga ki tafi ɓangaren Ummi, gobe zan neme ki mu fara karatu sai ki shirya. Gyaɗa kai ta yi duk da ba wani fahimtar magana ta yi ba, amma ta ɗan gane me yake nufi saboda yadda yake amfani da hannu da kuma nuni wajen maganar. Kai tsaye sashin Ummi ta yi saboda ta gane kan gidan sosai. Bata ci karo da kowa ba, haka ta yi ta rantsawa har za ta wuce ɗakin su, sai kuma ta dawo. Ta tsaya ƙofar ɗakin Ummi tana sallama. Daga ciki ta ji gyaran murya, hakan ya alamta mata Ummin sallah take yi saboda tun suna hanya aka kira. Shi ma Aliyu masallaci ya wuce. Dawowa ta yi ta shiga ɗakin su ta yi wanka ta yi alwala. Ta fito ta tayar da sallah har ta kusa idarwa ta ji Ummi ta shigo. Da haka ta koma cikin falon tare da cewa, idan kin idar ki zo falo ki same ni. Tana idarwa ta yi ‘yan addu'o'inta da aka koya mata. Ta tashi ta sauko ƙasan, ko hijabin bata cire ba. Akan kujera ta samu su Ummi suna fira. Idan ka ga Ummi sai ka ce amarya ce saboda yadda ta ɗau wanka. Sai bulbula ƙamshi take tamkar amarya. Ba za ka ce ita ce ta haifi Aliyu ba saboda kyan jikinta. Har ƙasa ta tsuguna ta gaishe su, Ummi ce ta jawo hannunta. Zo nan ɗiyata ya albarka, da kusa da ni kin ji? Sun koyar da kai Maryam ta yi a kunyace. Ta ƙarasa wajen Ummin kanta a sunkuye. Cikin kwantar da murya mai alamar rarashi ta ce, ‘Yata, daga yau Aliyu ne zai na koyar da ke komai. Zuwa wani lokaci kin ji? Kafin ku shiga makaranta ki dage, na san ki baki da rashin ji, ban da rashin kunya, kuma duk abin da ya miki ba daidai ba ki zo ki faɗa min kin ji? A hankali Maryam ta ɗaga kanta sannan ta ce, insha Allahu Umma, ba zan yi abin da zai ɓata muku rai ba, za ku yi alfahari da ni. Murmushin jin daɗi Ummi ta yi ta ce, yau ‘yata, Allah ya miki albarka. Maza tashi ki je ki ci abinci kafin lokacin sallah yi. Miƙewa ta yi tare da yi musu sallama. Ta bar wajen tana mamakin yadda mahaifiyarta ta ƙi sakewa da ita. Ko magana ba ta yi mata sai dai idan ta gaida ita ta amsa. Aliyu kuma bai sami shigowa cikin gidan ba sai bayan 10. Da haka bai ma bi ta kanta ba ya wuce. Dama ya yi sallah kawai ya kwanta wajen abokinsa. Ya je da suka haɗe ba su haɗu ba. Suna tafiyar yaushe gamo shi yasa ya yi dare. Kuma abokin nasa mai aure ne har da yaransa. Shi yasa suka ce sai ya tsaya ya ci abinci. Maryam tana tsaka da baccinta ta ji ana buga mata ƙofa. Cikin magagi ta tashi ta matso wajen ƙofar tare da cewa, waye? Daga can Aliyu ya ce, ni ne. A hankali ta buɗe ƙofar tana mutsutsuke idanu tare da hamma. Daga wajen ya ce, lokacin sallah yayi, idan kin yi sai ki jira ni, zan zo mu yi karatu, kar ki koma bacci. Yana faɗin haka ya juya ya tafi masallaci. Ita kuwa cike da murna da farin ciki ta nufi ban ɗakin. Ta yi alwala ta yi sallah duk da bacci na idonta, amma ba ta so ta saɓa umarnin babban yaya. Ko da ya dawo falon ya ce ta fito. A nan suka zauna ta gaida shi. Ƙur'ani ya ɗauko ya fara koya mata. Tun da ya fara take bin sa da kallo har yau. Wani lumshe ido take a zuciyarta cewa take, gaskiya yaya Aliyu gwani ne wajen karatu. Shi komai nasa na daban ne. Bata ankara ba sai ya ce, za ki iya karanta min abin da na ce? Mutsu mutsu ta fara alama ba za ta iya ba. Murmushi kawai yayi ya ci gaba da nanata mata. Ita ko daɗin muryarsa ke sa ta ce bata iya ba. Shi kuma bai nuna ƙosawa ba yake ci gaba da karanta mata. Ba su tashi ba sai da ya tabbatar ta iya. Lokacin 7 ta kusa. Ya ce masa ta tashi ki je mu je kicin mu haɗa break. To kawai ta ce ta tashi za ta nufi kicin ɗin. Tsayar da ita ya ce, ki je ki canza kaya, ni ma canza zan yi. Ki zo yau mu za mu haɗa wa 'yan gidan breakfast. Ƙarfe 9 suke karyawa, don haka ki yi sauri. Yana gama faɗa ya wuce part ɗinsu.
Ko da ta canza kayan, kicin ɗin ta je ta zauna tana jiransa. Ya kai minti 10 kafin ta jiyo ƙamshin turarensa. Ɗan turo baki ta yi tare da cewa, "Tsaba iya yi girki ma sai an sa turare. Yau da za mu ga yadda ƙato zai yi girki, su Abba za su ci ƙazanta." Me yake cewa? Ta ji ya tambaye ta. Kama kama ta fara. Wuce ta yi kawai ya fara abin da ke gaban shi. Cikin sanyin jiki ta matso, ta matsa wajensa. Bin shi kawai take yi da kallo saboda bai ce mata ga abin da za ta yi ba. Ita kuma ta kasa tambaya, sai dai ta yi shiru. To shi ma ta ɓangaren shi dama ba so yake ta yi ba. Yana so ne kawai ta ga yadda yake yi ta koya. Cikin mintuna ƙalilan ya haɗa breakfast mai rai da motsi. Har kala uku, sai dai duka bai yi su da yawa ba. Saboda ya san mutanen gidan ba su cika cin abinci ba. Tare suka jera kayan akan kafet. Wajen da su Abba suke cin abinci don ba sa hawa sama. Komawa suka yi suka yi wanka. Sannan suka zo suka gyara wajen. Sannan ya ce mata, "Ki je ki karya, idan kuma za ki koma bacci to amma ƙarfe 11 zan neme ki, za mu fita." Cikin ladabi ta ce, "To." Ummi ta taho domin ɗaura breakfast, kawai ta kaya a jere. Mamaki ne kama ta dai ita ba ta da 'yar aiki. Ba ta so ma ko kaɗan. Ko dai Ami ce, Ami kuma bata ma san ta tashi batun asuba. Motsi ta ji daga kicin. Da sauri ta ɗan leƙa, Aliyu ne ya fito yana goge hannunsa da tishu. Mamaki ya kama ta, to shi Aliyu ya iya girki? A saninta ba su taɓa taya ta girki ba, sai dai su mata wanke-wanke. Ganin ta yi Mercy ta shiga ɗakinta da alama tare suka yi. Murmushi kawai ta ji ta ji a ranta tana jinjina za su ci kwaɓa. Kamar yadda ya faɗa, a hakan ce ko ta kasance. Domin 11n ya zo ya ɗauke ta suka fita, amma sai da ya biya ya ɗauki Aishat. Wajen Salim ya fara kai ta da wankin ƙafa. Sai tafiya ya bar su, ba zai iya jira ba. Ko da ya koma ya yi mamaki yadda ya ga ta ƙara kyau, daga nan supermarket ya kai ta. Gaskiya ya kashe musu kuɗi sosai. Da alama Aliyu zai riƙe amana cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ka ga Maryam sai ka yi mamaki yadda ta canza. Ko Aisha da ta tashi a birni ba ta nuna mata gogewar fata ba. Karatunta ma alhamdulillah, domin ya yi tsayuwar daka wajen ganin ta sami ilimi. Wata irin shakuwa ce ta shiga tsakaninsu, tamkar dama tare suka tashi. Hausa ya kama bakinta, haka ma Turanci, sai da mu ce alhamdulillah. Su Amma sun yi matuƙar farin ciki da hakan. A ɓangaren Abba kuwa abin ba a cewa komai. Farin ciki kamar ma ba wanda ya kai shi. "Boss, wai me kake yi akan kwamfuta ne har yanzu? Ka taso mana please, ka san dai jaraba Hajiya Mama ko?" Murmushi Aliyu ya yi kawai, dan shi idan Umar ya fara wannan ƙorafin nashi, dariya yake bashi. A hankali ya ce, "Zan taho, ina wani aiki ne." Faɗa kan gadon Umar ya yi tare da jan bargo ya shige ciki yana cewa, "To idan ka gama sai ka tashe ni mu tafi." Miƙewa Aliyu yana dariya ya shiga ban ɗaki. Shi ma Umar ɗin miƙewa ya sauka ƙasa domin jiran shi, don ya san duk sun tafi gidan Hajiya Mama. Wajen awa 1 ya yi kafin ya fito. Umar har ya fara gyangyaɗi don jan kumatunsa ya yi tare da cewa, "To sarkin bacci, tashi mu wuce." Shi ma irin kayan Umar ya sa, sai dai nashi kalar fari ne amma aikin iri ɗaya ne. Ko a mota mita kawai Umar yake yi saboda yadda wai ya zauna jiransa. Har turaren jikinsa ya fara guduwa, kuma zai haɗu da budurwarsa a can. Dariya kawai Aliyu yake masa. Sai da suka isa yana ƙoƙarin fita sannan ya ciro turare. Ya ba su ya fita, ya bar sa yana fesa tamkar zai ƙarar da shi duka. Kowa ya haɗu a family, su ne kawai ba sa nan. Dama kuma ba yawa ne da su ba. Kusan tare suka shigo saboda yanayin tafiyar Aliyu, komai nashi cikin sanyi ne yake yi. Da faɗan Hajiya Mama suka fara karo. "Yau da kun sani ma zaman kuka yi kuga idan za a fasa abin da aka yi niyya. Kun zauna da mu sai ka ci yaranku ko iyayenku? Ai ba su isa min wannan shegantakar ba. Inda take shiga ba ta nan take fita ba." Shiru suka yi mata kawai dai idan suka biye mata sai a wuni ana yi. Ba gajiya za ta yi ba. Harara kawai Umar yake aika mata da shi. Da iyayensu ba sa wajen da sai ya nuna mata bindiga saboda tana matuƙar tsoronta. Da ƙyar Abba ya samu ta yi shiru, sannan aka ce Usman ya buɗe musu taro da addu'a. Bayan da Abba ya ɗora da jawabinsa. "Abin da ya tara mu a nan shine akan maganar da muka zauna muka tattauna dukkanku. Mun yi mun yi ku fitar da matan aure kun ƙi. Da haka muka fitar muku da kanmu. Ina fatan ba za ku watsa mu ƙasa a ido ba, saboda na san yarana masu biyayya ne a wajena. Kai ba ma ni ba, duk wani gaba da su." Shiru ya yi tare da zuba musu idanu yana nazartar su. Dukansu sun koyar da kansu suka yi suna nazari. Umar jikinsa wani rawa yake yi sai wani numfashi yake fitarwa, amma wanda yake kusa da shi ne kawai zai iya fahimta haka. "Ya kuka yi shiru kuna ji ana muku magana?" A hankali Aliyu ya ce, "A koda yaushe mu masu biyayya ne Abba. Na amince da zaɓin ku, ko wace ce, ko ya take zan zauna da ita. Muna godiya Abba, Allah ya ƙara girma." A hankali Umar ya ce, "Ni ma na amince Abba, Allah ya saka da alkhairi." Cikin washe baki Hajiya Mama ta ce, Kaga 'yan albarka, Allah ya ba ku kuma yara masu biyayya kamar yadda kuke ƙoƙarin yi. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Baba Suleiman, kamar yadda yaran suke cewa Buna, shi ne ya ce, to ba faɗa mana da wanda aka haɗa su ba. Murmushi Abba ya ce, Aliyu da 'yar uwarsa Maryam, shi kuma Umar da Aishat, sai Abubakar da Zainab insha Allah. Murmushi ne ya wadata a fuskar su, musamman Umar. Take ya gyara zama ya fara washe haƙora. Su kuwa su Maryam ba yabo ba fallasa. Haka ta ɓangaren Aliyu ma yake. Ba za ka gane yanayin da yake ciki ba ko da a fuska ne. Gyaran murya Hajiya Mama ta yi ta ce, kun yi tuya kun manta da albasa. Su kuma iyayen yaran fa, su ma ya kamata su yi aure. Kuma ina ganin ba mijin da Sa'adatu ya dace ta aura kamar Suleiman. Ba ta samu kamar shi ba. Shi ma haka idan aka ce ba ita ba, ba zai sami ya yi aure ba. Zai ci ne a bar shi yi rayuwar shi haka, ko ya kuka ce? Wallahi kin riga ni ne Hajiya, amma kamata ya a ce tuni ma an musu. To ya gaya min matsalar shi tuni har an fara neman magani. To me kuma ya rage? Gaskiya ya kamata a ce ya amince. Nan fa suka yi masa ca da maganar yaran kuwa. Kansu na ƙasa sai murmushi suke. Jin cewa ba maganar su bace shi sa ba su yi magana ba. Kan dole su Amin suka amince a ɗaura musu aure. Farin ciki ne ya cika falon gaba ɗaya sai murnar auren su. Ami ya fi tasiri a wajen. Usman ne ya ɗaga hannu, Abba ina da magana. Fuska ɗauke da murmushi ya juyo ya ce, yi maganar ka. Kowa ana ta zaɓa mai mata, amma ni ban ji an sa da ni ba. Shine na ce, me zai hana a bani wannan tsohuwar? Na taimaka na rufa mata asiri, ta daina zaman boranci. Amma fa zan yi aure idan na samu wadda nake so, zan yi auren soyayya. Jiya ya an sakar masa rankwashi a ka. Bai san ma lokacin da Hajiya Mama ta taso ba yana cewa yana ce neman magana. Ka ji mu da ja'irin yaro, sai dai na rufa maka asiri mara kunya kawai. Nan fa ta fara mitar tata, su kuwa dariya kawai suke. A hakan zaman ya tashi bayan an tsaida lokacin bikin su wata ɗaya kacal. Su mami kuwa Juma'a mai zuwa za a mai da auren. An bar su damar fara shirye-shirye. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nake cewa assalamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.